Barkanmu da warhaka masu sauraronmu. Barkanku da zuwa wannan tashar tamu ta Al'amarin Duniya TV, wanda a koda yaushe muke farin cikin fayyace muku komai yadda za ku fahimce shi kamar yadda kuke da buƙata. Sunana Anti Mimi. A yau zan yi muku bayani ne, wannan sabon shiri dai bari in fara gabatar da shirin zai dinga zuwa muku ne a wannan tashar ta Al'amarin Duniya mai suna Rayuwar Aure. Wannan shirin na ƙirƙiro shi ne saboda gyara rayuwar zamantakewar aure, yanda mace za ta bi rayuwar auren ta bi da shi ta suna ita da mijinta lami lafiya. A yau ina da wasu muhimman abubuwa da nake so in lissafo muku, wanda sunayen azzakarin maza nake so in lissafo muku su. In na gama lissafo muku sai in muku bayani akan dalilin da ya sa na ɗauko muku na ce zan muku bayani akan wannan abu. Sunayen azzakarin maza na farko akwai ingarma. Idan kika ji an ce ingarma ba sai na faɗa ba, ingarma. Akwai baƙan dafara, baƙan dafara, baƙan dafara, kun dai ji. Akwai gigazo, gigazo. Akwai gogamasu, gogamasu. Akwai ɗan mutsulo, akwai ɗan mutsulo. Wa'innan su ne sunayen azzakarin maza. Sannan kuma sai siffofin azzakarin maza, su ma akwai sunayensu daban, siffofin azzakarin maza. Wannan siffofi ne, wancan kuma da na faɗa na farko shine sunayen azzakarin maza. Akwai gandaƙaiƙai, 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 gandaƙaiƙai. Ko da yake ya kamata kafin in je ga siffofin, ko da yake bari in ci gaba da faɗa muku sunayensu. Akwai shinka taɓota, akwai mazari, akwai zumbali, akwai gargoje, akwai gargoje, akwai solobiyo. Wa'innan shine siffofin azzakarin maza. To duka waɗannan da na lissafo muku da siffofinsu da sunayensu, duk zan muku bayanin kowanne ɗaya bayan ɗaya, amma ba a wannan episode ɗin ba, sai maybe zan ɗauka kaman a episode 2 zan yi bayani akan koda guda ɗaya ne sunan azzakari da kuma siffa guda ɗaya da na lissafa. Suna da siffa, amma bai samu ya yiwu ba, zan yi bayani akan siffa ɗaya. Abin da ya sa na ɗauko muku wannan bayanin, akwai mata da yawa suke za su ce wallahi tallahi mijina ni na aure shi baya iya taɓuka min komai, baya iya releasing. Shi dai kin ga shi abin namiji ba ganewa ake a wando ba, ba gane shi ake kuma a yanayin siffan mutum ba, tunda ba miƙewa take ba mutum yana hanya ba. So shi wannan abu abu ne da har yanzu masana kimiyya ba su bambance ba, tunda ba a gane shi a jiki. Ta yiwu ku ga mutum ƙatoto amma ku ga abin ɗan haka, sai ku ga mutum ɗan firit amma ku ga abin haka kamar girma haka. To shi abin ba a ganewa. Kuma ta yiwu ku ga wani ɗan ƙarami amma abin shi ma kamar haka. Ta yiwu ku ga ƙaton ku ga yana da shi da girma. Abin ba wanda za a ce wai gashi nan an gane ba ne, tunda har yanzu masana su ma ba su tantance kuma har yanzu ba a ganewa. Halitta ce da Ubangiji ya yi. To yawanci za ku ga mata suna cewa, da yawa mata su ce su ba san yadda ake releasing ba. Wallahi na yi aure dama ana releasing, ban san ana releasing ba. Dan Allah ya ake releasing? To bari in muku wani bayani ku ji. A cikin wannan shirin namu mai suna Rayuwar Aure, idan kuna bibiyar mu zan fayyace muku komai da komai. Kowace mace akwai irin test ɗinta, haka su ma mata akwai sunayen abinsu. Zan lissafo muku su ma. Ta yiwu a gaba zan lissafo muku sunayen abubuwan mata. Akwai macen da take da zurfi wanda idan kada yake zan muku bayani a shiri na gaba. A cikin sunayen azzakarin maza akwai kowane test da ya dace da macen da take da zurfi wanda ba ta da zurfi, kowanne akwai daidai size ɗinta. Akwai su. So kuma abin ba abun abinci ka balantana a ce ni zan gane test ɗina. So akwai matan da gaskiya mazajen su ba sa iya gamsar da su su releasing, wasu kuma mazajen nasu ya haɗu da cuta. Akwai cututtukan da suke hana namiji ma ya taɓuka komai, su ma zan lissafo su a cikin wannan shirin na Rayuwar Aure. Sai yasa muka ƙirƙiro shi domin mu dinga faɗakarwa, muna wayar ma mata da maza ma'aurata kai da ma 'yan mata masu shirin shiga gida yanda za su kiyaye ko da sun shiga gidan mazajensu ba za su tarar da wata matsala ba da yardar Allah, tunda ba a fatan haka. To kamar da yadda ku sani, sunana Anti Mimi, sannan ni ce zan dinga gabatar muku da wannan shiri na Rayuwar Aure. Idan har kina da tambaya ko kana da tambaya, za ku iya ajiye mana a comment section. Insha Allahu za mu duba in tambayar na mutum yana da muhimmanci, za mu duba kuma za mu ba mutum amsa akan ko me yake da buƙata. Wannan shirin na Rayuwar Aure zai dinga fayyace muku komai da komai na rayuwar zamantakewar auren ku. Insha Allahu a next episode, wato episode 2, zan fara bayani akan azzakarin maza. Sannan za mu zo ma gefen mata, a taɓa can, a taɓa can, ɓangare gefe daban-daban ne za mu dinga taɓawa. Na gode, kada ku manta ku yi sharing, ku danna mana subscribe haɗi da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Mun gode.